Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Aka yi sulhu, babu kare bin da mu. Aka kawo takardu, aka saka hannu, kowa ya saka hannu. An yi haka ne don a zauna lafiya. Ka san me yasa duk ne da aka yi hakan? Ina gudun kar ya tafi ya bani. Ina gudun kar ya fita daga cikin project ɗina ya rusa, saboda jigon labari na akan sani. In ya fita zai rusan dukiya. So na fi kallon shi ne retaining ɗinsa, ya zamanto mun ci gaba da ma'amala tare.
Wannan shine irin bayanin da daraktan fim ɗin A Duniya yake yi a dangane da yanayin tsayar da ɗaukar fim ɗin A Duniyar da aka yi, wanda mutane da dama suka saka zuciyoyinsu da kuma kawunansu a cikin tantama, wanda mutanen suke ta tunanin cewa menene makasudi kuma menene dalilin abin da ya sa suka tsaye da wannan ɗaukar fim ɗin na A Duniya, wanda mutanen ba su gano ba. Sai kuma yanzu wannan darakta ya ga ya dace ya fito ya mutane bayani a dangane da gaskiyar al'amarin abin da ya tsaye da su a dangane da ɗaukar wannan fim mai dogon zango, wato fim ɗin A Duniya, wanda ya fito yake bayane-bayane na cewa samun tasgaro ne daga cikin ɗaya daga cikin ma'aikatan nasu, wanda kuma shine jigo kuma jagora daga cikin fim ɗin, wanda takamaimai bai san laifin da ya aikata mai ba, amma dai kawai ya nuna cewa yana so ya fita daga wannan fim. Haka zalika ya tarkato kawunan jarumai waɗanda yake ganin ya isa da su akan nuna cewa wannan fim ya kamata a ce sun tsaya daga cikin wannan fim, sun ƙi ci gaba. Hakikanin gaskiya akwai lauje cikin naɗi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin gaskiyar al'amari a dangane da hakan, ku biyo mu da subscribers. Hakikanin gaskiya wannan darakta ya fito ya yi bayani ƙwarai da gaske wajen ganin cewa masu nunawa da cewa ba san menene abin da ya faru na kin ɗaukar A Duniya ba, wanda shi kuma da kansa ya san menene dalili kuma ya san abin da ya faru, duk da cewa duk abin da ya faru din tsakaninsa ne da 'yan waɗanda suke zuwa ana shirya fim ɗin da su, wanda kuma yake nunawa da cewa a matsayinsa na darakta wanda yake daraktan ɗin fim ɗin, bai kamata a ce an samu wata matsala wanda ba za a iya zuwa a sanar da shi sai dai ya ji a gari ba. Bayan da ya kira jarumai, wanda ya ce asalin abin da ya faru, wannan rigima ta fara yaɗuwa kuma ta yi tsiro ta toho har abin ya kai ya kawo ga haka. Wato asali dai jarumi ne Tijjani Asase, wanda shine nan Kana Baro a cikin fim ɗin mai dogon zango na cikin fim ɗin A Duniya ɗin, wanda shine nan ya haifar da wannan matsala da ake zargi da kuma tunanin cewa fim ɗin ya tsaya. Lallai babu shakka mutane da dama ba san menene makasudi da kuma dalilin da ya sa fim ɗin ya tsaya ba, har ake cece kuce a dangane da tsayawar fim. To ɗin lallai babu shakka ga dalili wanda za ba ku labari irin abubuwan da suka faru a baya. Lallai babu shakka abubuwan da suka faru ni kaina ban ji daɗi ba a dangane da yanayin yadda jarumin ya kira jarumai ya haɗa kawunan su da cewa ya kamata a ce sun farga, sun san me suke yi, shi dai ya daina zuwa wajen location ɗin fim ɗin A Duniya, kuma ba za a ƙara ganin sa a cikin fim ɗin ba, duba da irin abubuwan da suka faru da shi. Lalle babu shakka ya ji ba daɗi, amma dai ya yi wa waɗanda suke harkar fim ɗin tare, ake zuwa ana ɗaukar fim ɗin tare da su kenan dai kurman baƙi, wanda bai fito ya fassara musu takamaiman abin da ya faru, shi ma ɗin ya daina wannan harka ba. Sai daga bisani bayan an je an yi zama, an shawo kan matsalar, an yi sulhu, an ci gaba da wannan sabga, sai kuma ya sake bullo da wani sabon al'amarin, wanda daga bisanin bullo da wannan sabon al'amari sai kuma aka rasa ta inda za a shawo kan wannan matsala. Sai je ya fara sakin fim ɗinsa, wato mai suna Lokaci. Daga nan fa Lokaci ya karɓu kuma aka ci gaba da kallon sa, shine har yake ganin ma ya fi ƙarfin duk wani abu da za a ce da shi. Ga dai bayanin daraktan a bidiyance.
Gobe za mu yi aiki, kin shigo Kano? A ai Tijjani ya kira su ya ce masa an fasa. An fasa. Na ce a'a, to ina ji ba ke zai gaya ba, mantawa da Allah ta so gobe za mu yi aiki a kotu. Na kirawo mutanen Kaduna irin su Ummi Hutu da Zizango. Zizango ta ce an ce masu Tijjani ya ce masu babu aiki.
Takaitaccen abin da ya hana ci gaban ɗaukar shirin fim ɗin A Duniya, wanda mutane da dama ba su san hakan ba sai yanzu. Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraron mu ne da kullum don ci gaba da kawo muku labaran kamar yadda muka saba a koyaushe.